Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Duk da tsananin tsadar rayuwa da al'ummar Najeriya ke tsaka da fuskanta ƙarƙashin gwamnatin Chief Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙungiyar da ke bibiyar ayyukan gwamnatin tarayya a nan Kano, Honorable Musa Ilyas Kwankwaso, ya ce cikin shekara guda mutan arewacin ƙasar nan na alfahari da tarin ayyukan da suka amfana gwamnatin Jagaban. Yayin da sanatan kudancin Kano Abdulrahman Kawu Sumaila ke fafutukar nema wa ƙananan hukumomi 'yanci daga irin shakar da gwamnonin jihohin ƙasar nan ke musu. Al'ummar da sanatan ke wakilta sun ce cikin shekara guda babu wata riba da suka amfana, sai ma ƙirga asara daga wakilcin da Kawun ke musu. Majalisar Dattijai ta amince da ƙudurin da zai samar da hukumar kula da yankin arewa maso yammacin wannan ƙasa da nufin magance tarin matsalolin da suka addabi yankin. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta. Shirin da ke kunshe da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. A gabar da Chief Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ke dab da cika shekara guda da hawa karagan mulkin wannan ƙasa, al'umma na ci gaba da ƙirga riba ko asara da suka samu ƙarƙashin gwamnatin jam'iyyar APC, da ita ma ke cika shekara 9 da karɓar mulkin ƙasar daga hannun jam'iyyar PDP mai alamar lema. Wanda gabanin nan sai da ita ma PDP ta shafe shekaru 16 tana sharafinta, in baicin kaɗawar guguwar sauyi da mafi rinjayen al'umma daga sassan wannan ƙasa da suka yi kama-kama wajen kai ƙeyar gwamnatin PDP kara a shekarar 2015. Sai dai tun ba kai ga cin Talata da Laraba ba a wancan lokaci, mafi yawan mutan ƙasar suka fara dawowa daga rakiyar jam'iyyar mai alamar tsintsiya. Biyo bayan ababen da suka ce sun gano na sakamakon canjin da suka yi ta hanyar tabbatar da mulkin baba mai gaskiya. Wanda kuma a hakan, da daɗi ko babu daɗin, sai da aka shafe shekaru 8 da a yanzu haka ya baiwa Jagaban damar ɗorawa da jan ragamar ƙasar mai yawan mutane fiye da miliyan 200. Tun daga ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023 da aka rantsar da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu kuwa, al'amura suka ƙara tsananta ta fuskar matsalar tsaro da taɓarɓarewa tattalin arziki da ke ƙara jefa al'ummar cikin mawuyacin hali, har ma dai a nata ɓangaren gwamnatin da magoya bayan ta irin su Honorable Musa Ilyas Kwankwaso da ke jagorantar ƙungiyar da ke bibiyar ayyukan shugaba Tinubu cikin shekara guda, na ganin idan har ba za a yaba wa gwamnatin Jagaban kan irin ƙoƙarin da take yi ba, to bai kamata a samu masu baki da kunun da ke kushewa ba idan an yi duba da irin manyan ayyukan da ake shimfiɗawa baya ga manyan mukamai da ya baiwa al'ummar da suka fito daga wannan yanki na arewa.
Kuma mu da muka zaɓe shi, yana da abubuwan da zai kawo mana arewa, kuma mu mun san su, kuma don haka muke ƙoƙari yanzu muke bibiya wanda aka fara mu faɗa, wanda kuma za a ci gaba mu daɗa ƙaimi a zuwa aiwatar da shi. Alhamdulillahi, wannan cikin shekara ɗaya zan faɗi irin ayyuka na alkhairi da suka zo mana arewa, wasu kuma ma suka zo mana Kano. Akwai hanyar da ta tashi daga Kano, Abuja, Kaduna, wadda an fara ta lokacin Buhari, amma cikin ikon Allah mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, dan abin ya yiwu, sai ce akwai wani tsari da ake yi waɗanda manyan 'yan kasuwa muna da su a Kano, da BUA da Dangote, kuma in sun je sun kawo kayayyaki irin kuɗin haraji, maimakon kuɗin su ba da shi, sai aka ce su zo su yi mana wannan aikin, sai a rubuta sun biya haraji da wannan kuɗin.
wacce ta gagara a
BUA da Dangote.
To dama ana irin wannan tsari.
Ana yin tsari, an yi da yawa a Lagos da sauran gurare. To dan Tinubu yana kishin 'yan arewa da Kano, sai ya ce waɗannan mutane su zo su yi. To kaga idan aka samu akasi, mu mun san 'yan arewa nan ba za su cuce mu ba, 'yan Kano ne da BUA da shi Dangote, su za su gama aikin Kano Abuja a cikin shekara guda.
Da sahalewar gwamnati.
Da sahalewar gwamnatin tarayya. Kaga wannan mun yi nasara.
Nan da yaushe za su kammala? Akwai wa'adi?
Shekara ɗaya suka ce tak, kuma za su fara a wannan watan. Kuma za mu je gurin sanda aka fara kaddamarwa, mu ɗauki hoto, mu ga sanda aka fara, mu nuna al'umma da mu da gaske muke yi. Ba wai zuwa za mu yi kawai mu magana a cikin gidan rediyo wani ce ƙarya muke ba. Za mu ɗauko sanda aka fara da kuma inda aikin ya ci gaba, mu nuna duniya.
Sai dai cikin wani salo da Bahaushe ke faɗin naka shi ke ba da kai, a gabar da tsohon kwamishina a gwamnatin Kano Musa Ilyas Kwankwaso ke ganin ya zame wa ɗan arewa tilas ya yaba wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu.
Wasu daga mutan yankin na ganin duk wani kuka da ake kan halin da ƙasar ta samu kai ya biyo bayan hasada da rashin sanin ciwon kai daga rayuwar Malam Bahaushe ɗan Arewa. Gane hakan kuwa, a cewar Alhaji Babangida Lamido, na daga yadda 'yan takarar shugabancin ƙasar nan daga wannan yanki suka fafata a zaɓen da ya gabata na 2023.
Yanzu me hujja inda Kwankwaso zai tsaya fati, ga su Atiku, ga su waye da sauransu, mu dunkule a ce Yarabawa ga baki ɗaya duk ba wanda ya fito sai Tinubu, Inyamurai ga baki ɗaya ba wanda ya fito sai wannan, sai mu ne kawai dan ba mu da masu faɗa. Ai haka za mu yi ta cin kwakwa ta ko ina. Wannan shi ne duk abin da wani hasada da san kanmu. Lagos za ta zauna mai zaman kanta, wallahi wal azim. An zo an tarwatsa kanmu, an soka mana faɗan siyasa da addini da bambanci, ko mu ake kashewa. Sannan ita ma'adananmu suka janyo mana bala'i. 'Yan siyasa da ake ɗiba ba san ma me suke taka a ƙasarsu ba, a ɗora su kawai da a ba su kawai ɗan abin da za su yi a zo a kashe su ana ɗiba. Wallahi gold ɗin da yake cikin Zamfara, gold ɗin nan is 170% dense higher da duniya, shine mai ƙarfi a duniya, gold ɗin Zamfara ɗin da ke gani.
To ta yaya ɗan Arewa zai gyara Najeriya?
A sai ya daina hasada, sai ya daina junansa, ya zaɓi wanda zai masa shugabanci, matakin kansila zuwa matakin chairman zuwa matakin ɗan majalisa na jiha. Tabbatar da an san abin da yake. Mu riƙa orientating ɗin yara, mu ba su orientation, kar a je a ɗauko yaro ɗan ganye. In na fara gaya maka yan ƙwaya da suke riƙe mana mulki, sai in kwana ina yi a nan Kano, ba su cancanta ba.
Akwai wani lokaci da kuke hasashen gyaran nan zai iya samu?
Wato ai yanzu ko ai dole gyara yi, saboda kowa yana ji a jikinsa. Ai yanzu misali ka juya mota, ka sai mai 52,000, 55,000 a mota, a ce lebura ya yi aiki ko ma sun je aiki, a ce ba shi da pension daga gratuity, wai consultant an da consultant ya karɓe 70,000 nasa duk wata, ya bashi 15,000 ko 20,000. Haka baki a Najeriya. Wannan irin bala'i ne, ya za a yi albarka ma?
Alhaji Babangida Lamido kenan, guda cikin 'yan kasuwa da ke taka rawar siyasa a arewacin wannan ƙasa. Sai dai kuma menene dalilin da haifar da kakana kayan da ƙasar ke ciki tun ba yanzu ba? Masana sun yi ittifaƙin cewa duk wata wahala da mutan ƙasar ke sha, to hakan baya rasa nasaba da yadda gwamnonin jihohin ƙasar nan suka shaƙe asusu na ƙananan hukumomi, waɗanda daga cikin kuɗaɗensu ne gwamnonin ke aiwatar da manyan ayyuka a mataki na jiha, suka ƙananan hukumomin ko oho, ko kuwa sai daga ɗan abin da aka sahale na abubuwan da mutan karkara za su amfana. Wannan dalili da ma wasunsu ne ya sanya aka jiyo sanatan kudancin Kano Abdulrahman Kawu Sumaila ya gabatar da wani ƙuduri a zauren majalisar dattawa da nufin gwamnatin tarayya ta yi dukkanin mai yiwuwa wajen barin ƙananan hukumomin su samu damar cin gashin kansu ta hanyar ba su damar su amfana da kuɗaɗensu wajen magance dukkanin matsalolin da suke damunsu.
Dukkanin ƙoƙari da gwamnati take yi da gwamnatoci suke ta yi a kan a warware matsalolin da suke damun ƙasar nan, kamar matsalar talauci, matsalar tsaro, matsalar aikin yi, matsalar mutane da suke barowa ƙauyuka suke dawowa birane, ƙananan ƙananan laifuka a cikin birane, abin da zai iya maganinta na farko shine a inganta harkar ƙananan hukumomi, a dawowa da local government haƙƙinsu, a ringa ba su kuɗinsu, a kuma yi cikakken zaɓe wanda mutane na daidai wannan level ɗin za su je su tsaya zaɓe a wannan yanki nasu, domin su suka san matsalar kansu. Abin da ke faruwa na gwamnoni suna tare kuɗi, suna kuma naɗa mutanen da suka ga dama a kan kujeru na ƙananan hukumomi, abu ne gaskiya da ci gaba da shi yana wahalar da mu, musamman a arewacin Najeriya wanda muke fama da wannan matsalar tsaro. Idan shugaban ƙasa ya kirawo taron masu ruwa da tsaki, ga babban mai shari'a na ƙasa, ga shugaban majalisar dattawa da spika nan, ga shi shugaban ƙasa a zaune, aka zauna aka yi magana, aka yadda cewa a je a yi wannan, ba wanda zai tsallake. Gwamnan nan fa ba wanda zai tabbata akan gwamnan nan. Akwai gwamnonin da yanzu ba su iya fitowa ma a gansu, sun kasa fitowa, kuma bayan sun yi shekara 8. Kaga kenan taimaka musu ma muke yi cewa mu zo a yi abin da ya dace, domin kai ma an ka gama ka koma gidanka ka zauna lafiya.
Distinguish, kun daɗe kuna wannan yunkuri fa, kuma ake samun rashin tasirin wannan abin a jihohi. Baka ganin ya kamata ku je ne tukuna ku samu shugabannin majalisun nan ku zauna da su kafin a yi wannan kiran?
Ai in ba dan sun yarda ba, da ba za a sa abin a cikin order paper ba, sai da aka sa suka goyi bayan a yi tukunna aka yi.
Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kenan, wakilin mutan kudancin Kano a zauren majalisar dattawan ƙasa. Yanki ne da wasu cikin al'umma mazauna ƙananan hukumomi ke kuka rashin gani a ƙasa, wai da aka ce da kare ana biki a gidansu. Magana ce da Honorable Suwidi Nasir Ziyara ke ganin babu abin da suke kirgawa sai asara idan har ana magana ta irin ribar da mutan arewaci da tsakiyar Kano ke kirgawa daga wakilansu na majalisar dattawa.
Mu 'yan Kano ta Kudu Mun tsinci kanmu a halin ha'ula'i sakamakon zaɓen da muka yi na Sanata Ino Giginya. Abin takaici, ga sanatoci suna aiki, musamman Sanata Barau Jibrin da Sanata Rufa'i Sani Hanga, kullum zaka ji shi yana kai taimako, amma mu Kano ta Kudu mun shiga halin ha'ula'i a hannun Sanata Ino Giginya. To wannan abin kaico ne, idan ka zaga local government 16 ba inda zaka je ka ga aikin Sanata Ino Giginya ƙwaya ɗaya. To yanzu wannan abin takaici da mai kama. To saboda haka muna kira ga jama'a da mu kama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya canza mana wannan Sanata Ino Giginya. Mun yi asarar ƙuri'ar mu. Allah ya kai mu 2027 za mu canza da izinin Allah, domin mu so muke mai mana aiki. Ka duba rep nan na Bichi, ya kawo musu aiki na sama da biliyan 200, amma mu Sanata Ino Giginya ya je kawai sai dai ita ihu a rediyo. To saboda haka muna baka shawara ka dawo gida kai aiki, ba wai ihu a rediyo shi ne zai kai ka ga wannan abu da kake nema ba. To ka dawo gida kai aiki.
Ba wai ga Honorable Suwidi Nasir Ziyara na jam'iyyar SDP kaɗai ba, shi ma matashi Usman Suleiman, bayan shafe tsawon lokaci da ya ce yana bincike domin gano ayyukan ci gaban da sanatan kudancin Kano ke kawo yankin, Ya ɗora da babu abin da ya gano sai shiga ruɗanin rashin sanin inda wakilcin ya sanya a gaba.
Mu al'ummar yankin Kano ta Kudu ba mu ga amfanin wakilcin Kawu Sumaila ba. A maimakon ya kawo wannan yanki namu ayyukan ci gaba, ya je ya buge da rigigimu wanda ba za su amfanar da mu ba. Yana ikirarin cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauke ayyukan 'yan majalisa na yankin Arewa ya kai jihar Legas. Wannan firici da ya kawo tashin hankali matuƙa a ƙasar nan. A baya ma ya ɓata wa Sanata Kabiru Gaya suna, ya ce ya kwashe kuɗin ayyuka naira biliyan 10 na aikin da ya taso daga Wudil zuwa Gaya. Kwana-kwanan nan wani sanata ya tashi a majalisa ya magana akan kuɗin wannan aikin, aka tabbatar masa da kuɗin aikin yana nan kuma aikin za a yi. Ko a nan Sanata Kawu Sumaila ya ji kunya domin ya faɗi maganar da ba shi da hujja akan Sanata Kabiru Gaya. Ga ɗan jam'iyyar sama, Injiniya Sagir Koki, ɗan majalisar ƙaramar hukumar birni da kewaye, ya kawo al'ummarsa ci gaba, ya yi wa kasuwar Kurmi da kasuwar Ƙofar Wambai titina. Ko a nan ya fi Sanata Kawu Sumaila amfani a wakilcin al'umma. Ga shugaban kasafin kuɗi na majalisar tarayya, Injiniya Abba Bichi, wanda ya kawo katafaren aikin titina wanda zai laƙume kuɗi har naira biliyan 230. Aikin zai taso daga 'Yan Kaba har zuwa Ungwag. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na Afirka, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da su hankali da Sanata Kawu Sumaila domin yana so ya haɗa musu husuma a gwamnatinsu.
Yayin da matashi Usman Suleiman Bros ke wannan koke daga yankin kudancin Kano, shi ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar mutan karamar hukumar Bichi na ci gaba da shan yabo daga bakunan al'umma kan irin hoɓasar da yake wajen ganin ya ciyar da yankin arewacin ƙasar nan gaba. Wanda a ganin ƙungiyar haɗakar maja a jam'iyyar APC ta bakin Honorable Musa Mujahid Zaitawa, babu shakka Honorable Abba Bichi ya zama zakarin gwajin dafi cikin takwarorinsa na arewa.
Na miƙa godiyata ga ɗan majalisa mai wakiltar Bichi, Injiniya Abba Kabir, akan kishinsa da arewa da kishinsa da jihar Kano, domin ɗauko ayyuka da ya kawo jihar Jigawa zuwa Kano na titin Hadeja zuwa Kano na biliyan 130 da kuma aikin Northern Bypass na biliyan 230 da ya kawo jihar Kano. Wannan ta nuna cewar ya cancanta ya zama zakaran gwajin dafi akan kare muradai da mutunci na Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu miƙa godiyanmu ga ministan ayyuka Abdullahi Muhammad Gwarzo akan shi ma ayyukan gidaje guda 5,000 da zai kawo a jihar Kano, wanda shugaban ƙasa yake goyon bayan wannan aiki, wanda za a ɗauki kuɗi a cikin asusun 'yan fansho da za a gina da su ma za su amfana, masu sai da kusa za su amfana, masu katako za su amfana, masu sai da siminti za su amfana, masu sai da yashi za su amfana, arziki zai zo jihar Kano. Daga ƙarshe ina amfani da wannan dama in ja kunne akan wani sanata wanda ya karɓo kwangilar yi wa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu kasafi cewar ya ɗebe ayyukan 'yan majalisa ya kai ƙasashen Yarabawa. Ya sani cewar wannan lokaci da har ta kai 'yan majalisa suna fito da wannan ayyuka ƙalubale ne a tare da shi, domin kasafin da ina cewar an yi faɗin ya tabbata abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne. Muna amfani da wannan dama mu bashi shawara, maganganu na tunziri da ike yi domin raba kan arewa da kudanci domin biyan buƙatar iyayen gidansa da suka bashi kwangila daga jam'iyyar PDP, ba za mu amince ba kuma ba za mu ƙyale a bata daraja ta Asiwaju Bola Ahmad Tinubu.
Honorable Musa Mujahid Zaitawa kenan, shugaban ƙungiyar haɗakar maja na jam'iyyar APC a arewacin wannan ƙasa. Shi ma dai mutaka Gambaɗan Muhammad duka dai a jam'iyyar APC kanan na da ta cewa.
Kan jagororinsu da yake ganin a kullum ba su da wani aiki sai faɗi tashin ganin wanzar da ci gaban Kano da Kanawa.
Ministan gidaje Tijjani Muhammad Gwarzo ya kawo gidaje guda 5,000 a jihar Kano yadda kasuwanci zai haɓaka. Idan ka ɗauko shugaban kasafin kuɗi a majalisar tarayya Abba Bichi, ya kawo katafaren aiki, aikin da ita so tun daga Yankaba har zuwa Ungogo. Wannan aikin an ware masa kuɗi naira biliyan 230 saboda ci gaban al'ummar jihar Kano. Idan ka ɗauko aikin da ita so tun daga Hadeja har zuwa Kano, shi ma wannan aiki an ware masa kuɗi naira biliyan 130 saboda ci gaban al'ummar Kano. Shi ma ga ɗan majalisar tarayya Injiniya Sagir Koki mai wakiltar ƙaramar hukumar Birni ya kawo wa al'ummarsa tituna, musamman a kasuwar Ƙofar Wambai da kasuwar Kurmi da makarantu baki ɗaya, duk a ƙarƙashin shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Musamman yadda shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu yake kishin Arewa, yake kishin al'ummar jihar Kano, amma a samu wani sanata a jihar Kano ya je i karɓo kwangila a hannun wani ɗan takarar jam'iyyar PDP, ya fito yana rigima da fadar shugaban ƙasa. To wannan sanata ya kamata ya sani baya kishin Arewa, baya kishin al'ummar jihar Kano, shi yasa dukkanin abin da yake faɗa ba gaskiya bane.
Matashi Mutaka Gambaɗan Muhammad kenan, guda cikin matasan jam'iyyar APC. Da wannan kuma, masu sauraro, mu karkato da akalar shirin cikin fadar gwamnatin Kano domin jin irin wainar da ake toyawa daga masu hamayya da kuma masu bata kariya. Gwamnati ce da cewar Bashir Sanata a yanzu babu abin da ke gabanta face ganin ta cika alƙawurkan da ta ɗaukar wa Kanawa tun gabanin zaɓe. Kwatankwacin abin da ya ce an fara gani a yanzu, tun da dai ya ce gwamnati ce mai faɗa da cikawa.
Lokacin da ana yaƙin neman zaɓe, aka alkawarta cewar in Allah ya tabbatar da gwamnati, za a ba wa mata jari domin su dogara da kansu. Mutane suke ganin kamar ba gaskiya bane ba. Aka zo ana raba forms, wasu suke ganin kamar form ɗin nan da shi da takardar tsire duk ɗaya ne, kamar yadda 'yan gandujiya suke faɗa. Amma yanzu da Allah ya tabbatar da gwamnati, Alhaji Abba Kabir Yusuf ya cika sa alkawari, wanda daga jiyan nan an fara ba wa mata tallafi na jarin naira 50,000 50,000, wanda a jiya a Gamman House sai da aka yi samfulin wanda za a ba wa mata guda 5,200 jari na naira 50,000 50,000, kuma wanda adadin kuɗin ya kama kimanin naira miliyan 260. Kuma ya ce wannan somin taɓa ne, duk wata haka za mu rinka yin wannan empowerment ɗin domin matan jihar Kano su dogara da kansu, su ringa ƙananan sana'o'i a cikin gida, suna riƙe marayu, suna riƙe 'ya'yansu, suna tallafawa mazajensu. Kuma Alhaji Abba Kabir Yusuf kamata ya a ce waɗanda duk suka mori wannan tallafin su mai addu'ar samun nasara da ƙarfin gwiwa a mulkinsa. Waɗanda kuma ba su samu ba, suke jira, suke kan hanya, Allah ya fito musu da nasu, domin ba an gama ba kenan. Za a ci gaba da yi. Duk wacce take da fom ɗin nan da aka cike kafin zaɓe, yan APC suke cewa da wannan fom ɗin namu da takardar tsire duk ɗaya ne. To yanzu ta tabbata su suke ba da takardar tsire, mu ko muke ba da tallafi na jari ga mata domin su dogara da kansu, a taimake su a gina rayuwarsu.
Honorable Bashir Sanata kenan, babban mai taimakawa gwamnatin Kano ta jam'iyyar NNPP a kafafen yada labarai. Amma daga ɓangaren masu hamayya irin su Abdullahi Ya'u Jalli, a yanayin da Kanawa ke ciki ba empowerment ya kamaci gwamnatin Abba Gida Gida ba. A'a, kamata yi ta fuskanci hanyoyin warware tarin matsalolin da suka yi wa jihar ƙawanya.
Mun ji labarin gwamnati za ta yi rabon empowerment na naira 10,000 goma. Abin da yake damun al'ummar jihar Kano shine jihar Kano yanzu muna fama da rashin ruwa, muna fama da rashin wuta, ilimi ya taɓarɓare a jihar Kano, faɗan daba ya yawaita, makarantu sun lalace, ƙauyuka yanzu ɗalibanmu sir nema suke su zama mabarata. Kaga ɗalibi yana tara bawan Allah ya tambayarsa kuɗin fansir, iya tambayarsa dan Allah Annabi ya taimaka mai da abin da zai sayi littafi. Sakamakon mulkin APC, mulkin Baba Ganduje a jihar Kano, kowa ya riga ya sani littattafai makaranta muke ɗiba mu kai, uniform, biro, komai da yaro yake buƙata na ilimi. Amma in ban da taɓarɓarewa yanzu ni a jihar Kano akwai makarantu da dama wanda na sani wanda muna ɗauke da ɗalibai sama da mutum 1,500 a makaranta. A ƙauyuka nake maka wannan maganar, ba wai wani guri ba. Amma malamai sai kayi da gaske zaka samu malamai guda biyu zuwa uku. Ka zo makaranta ta Jalli ka gani, ina ɗauke da ɗalibai sama da mutum 1,500 a cikin firamaren garin Jalli, amma duka malaman da suke koyar da wannan ɗaliban mutum 1,500 ba su kai mutum uku ba. Wannan irin Sakaci ne na gwamnati, amma sai a zo ana ɗiba talakawa ana fitar da su ƙasashen waje saboda ana kallon percentage. Abin da ya kamata, gida ta ƙoshi kafin ka kai dawa. Inganta ilimin jihar ka kafin ka ɗauka ka ce zaka je ka fitar da wani ka je ka yi shi wani gurin ya karatu.
Amma wai zargin da ake, ba a taɓa samun taɓarɓarewar ilimi ba sai a lokacin gwamnatin ku da ta gabata.
Ai babu gwamnatin da al'ummar jihar Kano suka samu ingantaccen ilimi irin gwamnatin APC, gwamnatin Baba Ganduje. Idan za ka irga ɗalibai guda 2,000, sai ka samu malamai aƙalla sama da guda 10.
Abdullahi Ya'u Jalli Dawakin Tofa kenan, guda cikin masu kare siyasar gidan Sanata Barau Jibrin da ke wakiltar arewacin Kano a zauren majalisar dattawa. Sai dai kuma daga irin fahimtar da Hajiya Ayin Jafar ta yi wa Kanawa, ta ce tabbas suna cikin alheri tare da amfana daga managartan ayyukan da Gwamna Abba Gida Gida ke wanzarwa a lunguna da sakuna da ke faɗin jihar Kano. Ko da yake ta ce wannan nasara bata samu ba sai da irin addu'o'in da yake sha daga al'umma.
Kana shan yabo, kana shan addu'a a jihar Kano, mata da matasa da dattawa da manyan mutane da masu daraja sun ce a gaya maka yanzu suka fare maka addu'a duba ga ayyukan alheri da kake yi. Wannan gada da aka zo ake yin ta ba dare ba rana ta Ƙofar Dan Agundi da ta Tal'udu, mai girma gwamna, sun ce Allah ya sa albarka a gwamnatin ka, saboda duk alƙawarin da ka ɗaukar wa 'yan jihar Kano sun ga ɗaya bayan ɗaya kana bin sa, zaka cika alƙawari da ƙarfin ikon Allah.
Wasu suna cewa waɗannan gadoji ba su al'ummar jihar Kano suke buƙata ba, akwai abubuwan da ya fi muhimmanci.
Kafin ya raba gada sai da ya palliative so 12. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya duk ɗan jihar Kano sai da ya rabauta, in baka ci ba wani naka ya ci. Kuma sannan mai girma gwamna sai da ya raba tallafi tallafi kala kala a jihar Kano, ya zo yake titina, ana rantsar da shi aikin Hasiya Bayero Ikama. Ziga wannan empowerment na mata naira 50,000 50,000 da mai girma gwamna ike bai mata, sai da aka ba mace 5,200 aka rabota da miliyan 260 da wani abu. Ai ya cika alkawari. Kuma harkar ruwa, pipe pipe, mai girma gwamna, ake kawowa trailer trailer, dole sai an canja pipe pipe na jihar Kano.
Magana shekara guda kenan wannan fama da gyaran ruwan hayan ya gagara.
Ai ba a barna a gyara ta lokaci da gwamnan Butulaye da cabinet ɗin gwamnatin, matatan ruwa da suka maita ta ma sai da ta gurɓace ta koma kwata.
Hajiya Ayin Jafar Fage kenan da ke baiwa gwamnatin Kano shawara kan farfaganda mai ma'ana. Sai dai batu take a sa'ilin da wasu cikin ahalin jam'iyyar APC ke ci gaba da gano matsalolin da suka bayu ga faduwarsu zaɓen kujerar gwamnan Kano a zaɓen da ya gabata. Har ma dai yayin wani gangami na musamman da Hajiya Surayya Aminu Sai Mama ta shirya da nufin motsa 'ya'yan jam'iyyar a nan Kano, ta ce daga kamun ludayin tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da yanzu haka yake zaune bisa kujerar shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa, alamun nasara suka gama tabbata a kowane mataki na ci gaban ƙasa, ba wai iya jihar Kano kaɗai ba.
Dr. Abdullahi Umar Ganduje jajirtacce ne ga addini, ga son mutane, sannan ga gaskiya da riƙon amana. Wannan shine dalilin da ya sa mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jawo shi jikinsa domin ya dinga ba shi shawarwari nagari. A tarihi ba a taɓa yin APC National Chairman ba irin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Tun da ya zauna a wannan kujerar, wasu ma ba a cikin jam'iyyar suke ba, amma suna ƙoƙarin su dawo cikin wannan jam'iyyar. His Excellency Ramalan Yero, ta dalilin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya dawo APC. Kowa ya san ɗan PDP ne. Sannan shine ya shirya Excellency Rochas na Imo State da gwamna Hope, da ana ɗan samun matsaloli, amma ya shirya su suka zauna daidai, yanzu sun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Duk wata ɓaraka da ta taso a APC tun daga sama har ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana ƙoƙarin ya ga cewar ya sasanta wannan abu. Shi yasa ake ce masa Khadimul Islam, domin shi always round ne. To dalilin da yasa kenan muka tara wannan taro domin mu shaida wa duniya cewar Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine ya fi kowa cancanta ya riƙe wannan kujerar. Idan ka ɗauko wani daban, ba zai iya aiwatar maka da aikin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai iya yi ba. Shi ba ruwansa da ɓangaranci.
Hajiya Surayya Aminu Sai Mama kenan, tsohuwar hadima a gwamnatin Kano ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Can daga karamar hukumar Kumbotso kuwa, mutan yankin ne suka zo ɗauke da koke kan wata hanya da suka ce waɗansu na ƙoƙarin handamewa unguwar Kureken Sani. Dalili kenan da matashi Sagir Ali Sadiq ya zo domin neman ɗauki daga mahukunta da nufin ceto al'ummar wannan yanki.
Wannan hanya kusan burtali ne mai tsawon tarihi sosai, kusan kamar bisa doka ta Najeriya ma shi wannan burtali mallaki na federal government ne. So amma mun samu wasu mutane marasa kishin jama'a masu danniya sun zo sun fara encroachment din ko kuma suna cin gabar wannan guri, suna gina gidaje a wajen nan. So mun je anti-corruption mun kai korafi, mun lodging complaint, daga nan suka yi referring din mu to KNUPDA, wanda su suke da haƙƙin dubawa da kuma gyara wannan guri. Kusan yanzu wajen wata 4 kenan muna ta bibiya a nan KNUPDA. Allah ya sani cewa muna ɗan ga abubuwan da ba su yi mana daɗi ba ko kuma ba mu gane me ake nufi ba.
Kamar waɗannan abubuwa ne ba ku gane ba?
Akwai lokacin da aka kira ni ake cewa kamar zo a tattauna ni mu da waɗanda suka encroaching ɗin nan. Sai nake ganin akan kira ka ne a ce ku tattauna akan abin da kake da haƙƙi. Shi wannan titi titi ne na federal government, saboda haka mu kawai ya shafe mu ne saboda yana cikin unguwarmu, amma ba mallakin mu ba ne ba. Muna yaƙi ne saboda abu ne wanda hanya ce ta shafi kowa da kowa. To idan an kira ka an ce ka zo, to me zaka ce? Zan ce na yafe ko kuma zan ce a wannan abu da aka yi ci gaba da su su amfana? Sai muke ganin kamar ko akwai wani abu a ƙasa wanda ban fahimta ba.
Ne kuke son gwamnati ta yi muku?
Ina kira ne da dogon murya zuwa kunnen mai girma gwamna, sanar da MD ga abubuwan da suke faruwa a ƙarƙashin ƙasa, ya kamata ya bincika irin wayannan abubuwan na gine-gine ba bisa ka'ida ba. Kusan yana ɗaya daga cikin ginshikin da yasa muka zaɓi wannan gwamnatin. Ya kamata a duba a yi mana abin da ya dace, a yi mana adalci.
Sagir Ali Sadiq kenan, sakataren ƙungiyar haɗin kai da ci gaban Kureken Sani a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin jagoran shirin Nasir Salisu Zango da ragowar abokan aiki da suka haɗar da Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Adam Suleiman Muhammad, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman. Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.